Mutane da dama a ƙasashen nahiyar Afirka suna bijirewa dokar hana zirga-zirga da hukumomi suka kafa da nufin daƙile cutar COVID-19. Mun nemi ra'ayinku kan wannan batu, ga abin da kuke cewa.
Saƙonmu na farko ya fito ne daga Malam Kabir Abdullahi, yana cewa ba wani abu ya sa ake bijirewa doka a Afirka ba face talauci. Yawancin jama'a a Afirka sai sun fita kullum za su samu abinci da za su ci. Kuma gwamnati sun ce kowa ya zauna a gida ba tare da sun tanadar mai abin da zai ci ba. Sai Abubakar Salisu Garzaki ya ce bijire ma bin umarnin gwamnati na hana zirga-zirga a ƙasashenmu na Afirka baya rasa nasaba da rashin kyakkyawan tsarin da matakin ke da shi. Idan korona bata kashe ka ba, to yunwa za ta kashe ka kai da iyalinka a gida. Shi kuma Ahmed Muhammad na cewa akwai alamar idan wannan cuta ta ƙara yaɗuwa, to lalle kam za ta kashe mutane da yawa a Afirka. Amma Abubakar Ibn Muhammad ya ce a gaskiya abin da ya sa ake bijirewa dokar, wasu mutane ba su da abin da za su ci a gidajensu. Wannan shine gaskiyar lamari. Daga ƙarshe Sufiyanu Bilhaq ya ce, VOA, ai baya yiwuwa ka killace mutum baka bashi abin da zai ci ba.